Wannan sunan ba Ahlus sunnati wal jama'a, wadda suna na Ahlus sunna wal jama'a, Ahlus sunna ba su kira kansu da wannan sunan ba illa ba'da ma zaharat biɗa wa ta'addadat firaq dalala ko firaq dalal, sai bayan fitintunu ko kuma bid'o'i sun yaɗu a cikin al'umma, sannan firƙoƙi wadda suke na ɓata, jama'o'i, ƙungiyoyi na ɓata da suka bayyana, sannan Ahlus sunna wal jama'a suka fara kiran kansu da wannan sunar. Ma'ana kenan kaga kamar yadda muka faɗa a farkon karatu, a lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba buƙatar sai sun kira kansu da sunan Ahlus sunna, saboda me? Saboda kowa Ahlus sunna ne. Lokacin tabi'ai sai ya zama mutane dai suna nan akan sunna, tare da cewa akwai wasu wanda suke yan bid'a ne, amma ba su yi tasiri ba. Saboda me? Saboda mutane suna kan al'amarin farko. Ma'ana kasancewar zamanin yana kusanci da na sahabbai, sai ya zama ba a samu wannan bidiyoyin sun yi tasiri ba. Sai da aka zo karni na uku, musamman ƙarshe-ƙarshen karnin, sai ya zama bidiyoyi sun yi tasiri, sun yaɗu, sun yi yawa. Sai ya zama a lokacin Ahlus sunna suna da buƙatar su yi amfani da wannan sunar, saboda me? Saboda mayyaze kansu daga sauran waɗanda suke ma'abota ɓata. Daga lokacin sai ya zama ana amfani da kalmar sunna wal jama'a. Saboda me? Saboda a lokacin, kamar yadda ɗaya daga cikin malamai ya kawo a littafinsa lokacin da yake sharhin Aqidatu Tahawiyya, Sheikh Salih Ali Sheikh hafizahullahu ta'ala, yake cewa farkon wanda ya fara amfani da kalmar sunna wal jama'a wani ne daga cikin, ko kuma ɗaya ne daga cikin malaman Imam Bukhari a ƙarshe ƙarshen ƙarni na uku ko farko farkon ƙarni na huɗu. Saboda me? Saboda a lokacin sai ya zama kowa yana cewa shi Ahlus sunna ne. Sai ka samu mutum yana kuruji a shugabanni, yana kudirce wasu aƙidu wanda suka saba wa sunna, amma yana cewa shi Ahlus sunna ne. Ko kuma ka samu mutum yana cewa shi ɗan jama'a ne, amma sai ka samu kuma baya aikata wasu abubuwa na sunna, abubuwa da yawa na sunna ya saba musu. Sai ya zama babu wani dabit, sai ya zama kowa yana amfani da kalmar akan son zuciyarsa, kowa sai ce shine Ahlus sunna. Abin da wannan yake nufi shine kowa yana nuna cewa shine akan daidai. Da aka zo sai aka yi amfani da wannan mustalih din, saboda me? Saboda ko mustala, saboda me? Saboda ya zama yana nuni akan Ahlus sunna tsantsa, Ahlus sunna tsagwaro. Sai zama ake cewa Ahlus sunna wal jama'a. Saboda me? Saboda duk wanda yake iddi'ayin cewa shi Ahlus sunna ne baya tare da jama'a, ya zama bai shiga ciki ba. Sannan duk wanda yake iddi'ayin shi jama'i ne baya tare da abubuwa na sunna, ya zama bai shiga ciki ba. Sai ya zama ana amfani da kalmar a Ahlus sunna waɗanda suke tacattu, asalin Ahlus sunna kenan. To daga wannan lokacin aka fara amfani da wannan mustala na as-sunna wal jama'a, wadda wannan kalmar ba bakuwar kalma bace. Ba mamaki wani ya ce to ai bakuwar kalma ce, ba a santa ba, wadda bayani akan wannan shubuhar ya riga ya gabata a baya. Sai dai la'alla idan muka zo, idan karatu ya kawo mu gurin da za mu faɗa da bayani sama da haka, sai mu faɗa.